Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake haɗuwa a cikin shirin Rabin Ilimi. Shirin Rabin Ilimi shiri ne da kuke aiko da saƙon tambayoyinku dangane da abin da ya shafi rayuwarku, musamman ma akan addinin Musulunci. Sunana Khadija Ahmad, ni ce wacce zan jagoranci shirin a wannan lokacin. Kuma za ku iya aiko da saƙon tambayoyinku akan namba 08096399266. A wannan rana ma muna tare da Malam Hamza bin Ishaq Tudun Murtala, limamin masallacin Juma'a na Ɗan Tamashi da ke cikin ƙwaryar birnin Kano. Malam, sai a yi sallama ga masu kallon.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tambaya ta farko tana cewa, Assalamu alaikum, ina yi wa malam fatan alkhairi, Allah ya ƙara lafiya da imani. Tambaya ta ita ce, ina so a yi min bayani akan yadda ake sallar gawa a sunna, daga Abbas, ƙasar Libya.
To, bismillahir rahmanir rahim, wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Malam Abbas daga Libya, yadda sallar gawa take a sunnance shine bayan an gama wa mamaci wanka, mace ko namiji, yaro ko babba, an masa likkafani, an fito da shi gurin da za a yi masa sallar gawa. Idan son samu ne a samu sarari fili a yi masa sallah a nan, domin haka shi ne ya fi dacewa. Idan kuma ya zama babu sarari, ya zama tilas sai a yi masa a cikin masallaci, amma dai a sarari shine abin da ya fi kamata. Abu na biyu da ake buƙata idan an zo wajen yin sahu, ana son mutanen su zama an samu sahu guda uku, domin samun sahu guda uku shine abin da ya kamata kuma shine abin da sunna ta karantar. Mutanen ko da ba su da yawa, sai a sanya za a yi a raba su gida uku, ko su shida ne sai a yi biyu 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 bayan su, haka su zama ma'ana dai sahu uku. Bayan an samu sahu uku, liman zai tsaya a gaba, ya tsaya daidai saitin inda gawa take. Gawa za a kishin gida ta tana kallon alƙibla, kuma idan gawan nan namiji ne zai tsaya a tsakiya daidai tsakiyarsa, idan mace ce kuma zai ɗan tura gaba kaɗan daidai ƙirji, a nan liman zai tsaya. Idan mutane suka gama haɗa sahu, babu iƙama, ba kiran sallah, babu magana a haɗa sahu a haɗa sahu, duk babu wannan abu na ɗin. To daga nan kuma sai ya kabbara, kabbara ta farko ya ce Allahu akbar. To duk na bayansa su ma za su ce Allahu akbar. Daga nan sai ya fara karanta Fatiha. Akwai maganar ina zai aje hannunsa, sai ya ɗora hannunsa a ƙirjinsa ya riƙe, sai karanta Fatiha daga farko zuwa ƙarshe. Daga nan kuma sai ya sake cewa Allahu akbar, kowa sai ya amsa masa, su ma za su karanta Fatihar. Daga nan kabbara ta biyu sai karanta salatin Annabi, salatin Ibrahimiyya, su ma shi za su karanta. Idan ya kai ƙarshen salatu Ibrahimiyya sai ce Allahu akbar, sai a sake yin kabbara, wato tanzo ta uku kenan. A kabbara ta uku a nan zai yi wa mamaci addu'a. Idan namiji ne, dama yana da kyau ya san cewa waye ya mutu. In namiji ne, ya yi addu'a da damiri na namiji: Allahumma gafir lahu warhamhu wa afihi wa akrim nuzulahu wa wasa madakalahu. Allahumma in kana muhsinan fazid fi ihsanihi wa in kana musi'an fatajawaz an sayyi'atihi. Haka dai zai ta yin addu'o'i waɗanda aka samu daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi, to har zuwa ƙarshen su. Su ma na baya abin da liman ya karanta shi za su karanta, ba shiru za su yi karatun liman ya zama karatunsu ba, a'a, duk kowa nasa zai yi, abin da liman yake shi za ka yi, babu bambanci. Daga nan sai kabbara ta huɗu, ya sake cewa Allahu akbar. To a kabbara ta huɗu yana da zaɓi. In ya ga dama bayan ya yi kabbara ta huɗu sai ya sallama, in ya ga dama kuma ya ɗan ƙara addu'a: Allahumma la taharrimna ajrahu, Allahumma ghafir li hayyina wa mayyitina wa ga'ibina wa hadirina wa zakarina wa unsana wa kabirina wa sagirina. Duk dai wannan kai wa'annan addu'o'i kuma ka sako lamirinsa a kai, ka duka addu'o'in da ake buƙata ne. Nan ba dama, ba mu da lokacin da za mu faɗi da addu'o'in da ake buƙata. To idan ka yi wa'annan addu'o'i, Ka gama su kuma sai ka ce assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Su ma jama'a su ce assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. To a nan wajen sallar gawa ba buƙatar sai an ba da distance irin na sallar farilla, ma'ana a ba da wani rami a tsakiya wanda za a yi sujada. Tunda ba ruku'u ba sujada, za ku iya goyuwa a tsakaninku, kana haɗe da wannan shi ma yana kusa da kai, duk a haɗu. Sannan ba buƙatar sai an tuɓe takalmi, babu wannan duk babu, za ka iya yi da takalminka a ƙafarka, ku zo ku gudanar da wannan. So da haka wa'innan duk su ne dai abubuwan da ya kamata a yi a sallar gawa, kuma shine abin da sunna ta tabbata dangane da abin da ya shafi addu'a da ake yi wa mamaci a wannan gaba ta farko kenan. Sai kuma in an kai shi kabari, to daga nan kuma zala yana cewa ku yi wa ɗan uwanku addu'a domin za a tambaye shi yanzu, shi ma za ku yi masa addu'a, kowa zai masa addu'a tasa ta karan kansa. A wajen sallah akwai limami wajen yin sallah, amma a wajen addu'a makabarta babu limami. A sunnance kowa shine zai wa mamaci addu'a, in ya gama kuma ya tashi ya tasa tafiya. Ina fata Allah ya sa ka fahimci abin da ake magana a kansa. Na'am.
Assalamu alaikum, Allah ya ƙara wa malam lafiya kuma Allah ya ji ƙan mahaifa. Tambaya ta ita ce, a ina ne mutum ya dace ya yi taimama kuma yaya ake yin ta?
Na'am.
Daga ƙasar Libya.
To taimama a ko'ina ana yin taimama in dai gurin ba najasa ba ce da shi. Ana taimama a rairai, ana yi a yashi, ana yi a turɓaya, ana yi a ƙasa, ana yi a duwatsu, ana yi a wajen ƙanƙara idan ƙasar gurin ita ce ƙanƙara. Duk dai inda ka samu kanka a nan za ka yi taimama. Kuma taimama yadda ake yin ta akwai hanya guda biyu. Ko da ke ka ce ƙasar Libya, ban san yanayin yadda abin da ya fi shahara a wajen ku ba, amma dai zan faɗi wanda ni na sani. Idan ka haɗa hannayenka guri ɗaya, babban in yatsunka suka haɗu da ɗaya babban ɗan yatsa, sai ka buga a ƙasa. Idan ka buga sai ka shafi hannunka haka, sai ka shafi fuskarka haka, shikenan ka gama. Ko kuma in ka buga haka, wato ka shafa fuskarka haka, sai ka shafa hannunka haka, shikenan ka gama taimama, sai ka je ka yi sallah. Wannan hanya ta farko kenan. Hanya ta biyu wadda mazhabin Malikiya a kanta aka bayyana duk littattafanmu shine in ka buga hannunka ka haɗa shi haka ka buga a ƙasa, to sai ka ɗan bubbuge haka saboda ko wata ciyawa ko wani abu ya maƙale ma a ƙarƙashi, dan kar ka goga a hannunka ya ma rauni. In ka ɗan bubbuge haka, to sai ka ɗora wannan hannun akan wannan, sai ka shafa haka, sai ka biyo da shi ta ƙasa, ka dawo da shi haka, ka ɗora wannan a kai, ka shafa, ka biyo da wannan haka ka shafa. To a wajen hannu haka za ka yi. A fuska kuma kawai haɗa za ka shafa. Ba a mumutsuka a rami rami a mumutsuka, ba a turbuɗe hannaye a cikin ƙasa don ba ƙasar ba ce makasurin a ebo ta ba. Kawai buga hannun aka yi a kan ƙasa, a shafa a fuska, a shafa a hannu. Wannan shine. In ma ka yi iya wancan da na gaya ma, ya ma fi inganci ƙwarai da gaske. To wajejen ku ban san wanne ne ya fi ba, amma dai in ka ga wannan ɗin insha Allah kai wannan, na san ba wanda zai ce ma a bai yi daidai ba. Allah ya mana muwafaka. Na'am.
Assalamu alaikum malam, tambaya ta ita ce, menene hukuncin wanda ya aure shekara ɗaya ba tare da matarsa ba?
To wanda ya aure tsawon shekara ɗaya ba tare da matarsa ba, ba a san haka. Menene hikimar a ɗaura auren kuma a zauna shekara ɗaya ba a tare ba? Makasudi na aure, ɗaya daga cikin makasudinsa yana da yawa makasid ɗinsa, amma ɗaya daga makasudinsa shine akwai zamantakewa tsakanin miji da mata da kuma kare kai daga afkawa zuwa ga zinace-zinace. To kaga idan ya zama an ɗaura ma aure da ita kuma ba a tare ba shekara guda ba tare da wani dalili wanda za a ce gashi ba, babu wata hikima a ciki. Sai a bari sai shekara ta yi sannan a ɗaura. Domin da aurenta kuma tana can tana yawonta, ba a san wani garari take faɗawa ba. Da aurenka kana ta harkokinka, ba a san irin halin da kake ciki ba. Idan kuma ya zama wata larura ce ta zo, to babu magana kuma a bayanin hukunci mai hukuncinsa. Watakila an ɗaura wajen zama ya gagara, watakila an ɗaura amma ba ta nan, ta yi tafiya, ta je wani gari, wata ƙasa, sai ma ta dawo. Wani dalili ne sa aka ɗaura auren. Da haka idan akwai dalilin da ya sa aka ɗaura kuma bata tare ba har tsawon shekara ɗaya, babu wani abu a kai. Amma haka kawai ka ce kai a ɗaura yanzu ba za a tare ba sai shekara ɗaya, to wannan ya saba da asalin karantarwa da aka sani ta musulunci, kuma ya karya wani makasudi daga cikin makasid da ake da su Na auratayya wanda su ne ƙoƙarin tahasinin al'ummar musulmi daga zina. Domin kaga yanzu ba a samu wannan ba, an ɗaura kuma tana ta yawace yawacen ka kana naka yawace yawace. So da haka ba a buƙatar haka. Allah ya taimake mu. Na'am.
Assalamu alaikum, ina yi malam fatan alkhairi. Malam, mutum ne ya kasance yana yin sallar ƙiyamun laili ko da yaushe, sai ya tashi a makare an kusa sallar asuba. Zai iya rama sallar ƙiyamun laili ko ba sai ya rama ba? Daga Usman Muhammad Libya.
To Malam Usman Muhammad Libya, idan mutum ya tashi zai iya rama sallarsa, ba rama ba ce ai ne kawai. Ka saba kana ƙiyamun laili kuma sai ka makara baka tashi da wuri ba kusa da sallar asuba, ai a lokacin ma shi yafi dacewa ma kai ƙiyamun laili. Kamar yadda hadisi ya tabbata, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa Allah maɗaukacin sarki yana sakkowa a kowane ƙarshen dare, wato kashi na ƙarshen dare, kashi na uku na ƙarshen dare. Yana cewa ina mai buƙatar wani abu ya roƙe ni in bashi, ina mai neman gafara in masa, ko neman rahama a yi masa, mai neman wani abu ya nema, mai kaza ana ta nema. To tunda ka ce an kusa sallah asuba, kana da dama ka tashi. Sai dai abin da zaka kiyaye, da kana raka'a 11, to yanzu da ka duba agogo sai ka ga tsakaninka da fitowa alfijir bai fi minti 15 ba ko minti 20, kuma ba zai baka dama kai wancan raka'o'i naka ba. To yanzu abin da za ka yi, sai ka yi raka'a wato guda biyar don ka samu tsayuwa mai kyau, ka samu ruku'u mai kyau, ka samu sujjada mai kyau, ka daɗe a cikin sujjada kana gaya wa Allah buƙatunka. Da haka sai ka yi shafa'i da raka'a biyu da uku, kuma sai ka haɗa ta gaba ɗaya ka yi wuturi da ita, ko kuma ka yi raka'a biyu biyu a shafa'i shafa'i, sai ka ɗauki ƙwaya ɗaya sai ka yi wuturi gwargwadon lokacinka, gwargwadon yadda za ka yi. In ma raka'a ɗaya ya baka shaura bai fi minti 5 ba a fara kiran a salatu, sai ka yi sauri ka yi arwalla. Idan ka yi arwalla ka zo ka samu raka'a ɗaya mai kyau. Wannan shine abin da ya kawo. Da haka nan ba ramawa ba ce ba. Inda magana ramawa take shine alfijir ya fito kuma ka tashi. To tunda alfijir ya riga ya keto kuma gashi ka tashi, yanzu sallah asuba ita ce wajibi a kanka. Ka je kai sallah asuba, idan ka dawo ba magana sai ka rama waccan sallah ta dare. Allah zai shigar ma da ita dan ka saba kana yi, kamar yadda hadisi ya tabbata akan wannan. Allah ya taimake mu. Na'am.
Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon shirin Rabin Ilimi daga Matashiya TV, kuma za ku iya aiko da saƙon tambayanku akan namba 08096399266.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Ibrahim Bala.
Sunana Abubakar Murtala Ibrahim.
Sunana Masa'uda Abdullahi.
A madadin hukumar zaɓe ta ƙasa
INEC reshen jihar Kano.
Ina kira ga al'ummar jihar Kano, musamman waɗanda ba su da katin zaɓe,
waɗanda suka haura shekaru 18, ko wanda yake da gyara akan canjin gari ko unguwa.
Ta fara yin rijistar katin zaɓe na dindindin
wanda hukumar zaɓe mai zaman kanta ta fara yi a wannan lokaci.
Wannan dama ce ga dukkanin 'yan jihar Kano waɗanda shekarunsu ya kai 18 zuwa sama kuma ba su da rijistar katin zaɓe.
Maza ya hanzarta domin mallakar nasa.
Kai har ma da tsofaffi da masu buƙata ta musamman suna da damar su je domin a yi musu rijistar katin zaɓe na dindindin.
Ta hanyar mallakar katin zaɓen ka kamar yadda na mallaki nawa, za ka zaɓi shugaban da kake so, za kuma ka tura wakilin da kake so.
A wani salo na magance cunkoso tare da sauƙaƙa wa jama'a, hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC ta samar da manhaja musamman a yanar gizo wadda za ku shiga domin aika dukkanin bayanan da kuke buƙata. Kana daga bisani ku ziyarci wurin da aka ware musamman domin ƙarasa karɓar bayananku. A sauƙaƙe za ku iya ziyartar shafin kamar haka: cvr.inecnigeria.org ko kuma cvr.inec.gov.ng. Da zarar kun aika bayananku, za a ba ku ranar da za ku je wurin da aka ware mafi kusa domin ƙarasa karɓar bayananku, wanda za a fara a ranar 19 ga watan Julai. Kowanne mutum za a ba shi ranar da zai je a wurin da aka ware mafi kusa da shi. Idan ma baka samu damar aikawa a kafar intanet ba, za ka iya ziyartar wajen mafi kusa da kai domin bayar da dukkanin bayananka yadda za ka mallaki katin zaɓenka na dindindin. Mallakar katin zaɓe shi zai baka damar gudanar da zaɓe a yayin zaɓe. Katin zaɓe na da matuƙar muhimmanci a gare mu. Wannan saƙo ne daga hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC reshen jihar Kano.
Tambaya ta gaba tana cewa Allah ya ƙara wa malam lafiya. Wanda ake bin sa ramuwa azumin watan Ramadan zai iya yin azumin nafila?
To wanda ake bin sa ramuwa ta azumin watan Ramadan Zai iya yin azumin lafila domin ya danganta da wato irin azumin da zai yi na lafila ɗin. Misali, ana bi na azumi guda uku ko guda huɗu na Ramadan saboda wani dalili na uzuri na shari'a, sai Tasu'a da Ashura suka shigo tsakiya. Wannan za ka iya yi saboda me? Saboda suna da lokaci. Idan ba ka yi a wannan lokacin ba, to su ka riga ka yi asarar su kenan, sun tafi. Nana Aisha takan ce akan biyo ta azumi ba ta samu ta rama har wato ainihin watan Sha'aban ya zo, ma'ana wanda daga shi ma sai Ramadana. Kaga Rajab, Sha'aban nan take samu ta rama azumi. Kuma ana kyautata zaton duk azumin da ake yi na baya kamar su Tashawwal, kamar Tasu'a da Ashura, dukkan tana yin wannan. Amma dai wasu malamai kamar mazhabin Malikiya suna cewa wanda ake bin safarilla ba buƙatar kuma ya zo ya kama lafila. Ka ba da bashin da ake bin ka mana, baka ba da bashin da yake kanka ba, ka zo kuma kana kyauta kana sadaka. So da haka ka fara yin wancan tukunna sannan ka zo kai wannan. To amma duba da yanayin lokacin, in baka samu yanzu in ka ce gobe ne Ashura kuma kai ana binka guda uku na farilla, to in baka yi gobe Ashuran ba, ba za ka samu wannan Ashuran ba. Kuma na farillan ma ko da ka yi gobe ma dai ba za ka gama shi a gobe ba. To wannan sai ka yi Ashuranka kuma jibi gata sai ka shigar da na farillan ka kai. Allah ya taimake mu. Na'am.
Assalamu alaikum malam. Mutum ne ya je wata ƙasar ana bin mazhaba kamar mazhabar Imamu Malik. Idan mutum ya yi alwala tusa ta zo masa sai ya mai da ita ciki, alwalarsa ta karye. To mutum zai iya ɗaukar hukuncin wata mazhabar da aka ce alwalarsa tana nan bata karye ba? Daga wani bawan Allah.
To malamai suna hana muƙalladi wato tsallake-tsallake na mazhaba saboda cakuɗa addini, saboda kuma wato rusa ƙa'idoji da malamai suka kafa na ƙoƙarin da suka yi na baiwa mutane tarbiyya a addinin Musulunci da kuma karantar da su. Idan ya zama muƙalladi, in an ce muƙalladi shine wanda wato yana kan wata mazhaba, ita ake yi a ƙasarsu da malamansu da almajiransu da jahilansu, kowa a kanta yake. To kuma idan ya zama an ba shi dama cewa a in ka ga dama kai gabas, ka ga dama kai yamman ka, to zai ta wasa da addini ne. Zai ɗauki wani abun da a nan gurin abu ne na farilla, a can kuma ba farilla ba ne, sai ya ce kawai ni na mai da shi ba farilla ba, don a gurin su ana ai ba farilla ba ne. Zai ɗauki wani abun da yake a nan mustahabi ne, a can kuma watakila kaza ne wajibi ne, ce na mai da shi, na sauke daga wajibi na mai da shi mustahabi. Haka dai za a rinka ɗan samun wasanni. Amma idan ba don wannan abin nan ɗin ba, asalan shi mutum musulmi yana yin abin da yake zaɓi wanda malamai suka yi fatawa a kansa. Da wanda ya ce idan mutum ya ji hutu ya zo ya matse, kamar Imamu Ahmad kenan, wannan arwalarsa ta karye. Da kuma wanda suke ganin a arwalarsa bata karye ba, duka ba mai nasi a ciki. Domin kowanne abin da ya dogara da shi shine wato ainihin a kare ƙofar barna, abin da suke cewa sadda zari'a. Wanda ya ji ya matse din, to ana gudun gobe kada ya ji ya kasa matsewa kuma ya fita, alhali kuma ya zo ya ci arwalarsa bata karye ba. To wannan shine ake gudu. To saboda haka kaga ashe kenan idan kai ka san wannan kuma ba dan kai wasa ba ne ba, kawai dai wani dalili ne yasa kai haka, babu wani abu a kanka, don ba wasa kai da shari'a ba, wani dalili ne. Amma an kace in na ga dama yau ina nan, in na ga dama kuma gobe ina can, ni haka zan yi, to wannan shine abin da ba a so, domin za ka watsar da juhudin da malamai suka yi na musulunci wajen haɗa al'umma guri ɗaya da karantar da su akan abu guda ɗaya. Sannan kuma in ka samu wanda ya saba ma akan abin da ka sani, ba zare wuƙar takobin faɗa za ka yi da shi cewa ai kaza kaza, a'a, za ka yi bayani ne gwargwadon abin da ka sani, shi ma ya bayani a gwargwadon abin da ya sani. Saboda haka ina ganin babu komai a kanka matuƙar ba ka yi ba ne don lalata harkar ko wani wulaƙanci daga wato a harkokin da abin da malamai suka yi juhudi a kansa ba. Allah ya taimake mu.
Assalamu alaikum, menene hukuncin bin sallar Juma'a a gaban masallaci? An ce wanda ya yi sallah a gaban liman ba shi da sallah. Daga Sa'adu.
To bin sallah a gaban masallaci ba shi da wani laifi, amma da condition. Idan ya zama a masallacin Juma'a ne kamar yadda ka faɗa, jama'a sun cika sun cika, an yi sahu har waje waje kuma ya yi Sahun ya yi jela har gaban masallaci, watakila ba ya kai kilomita 1 da masallaci gaba, duk al'umma ne, wannan babu laifi a kansa. Domin ko da ba ka jin kabbarar liman, wannan al'ummar wane ya yi ruku'u, wane ya yi ruku'u, za ta zo hakkanka. Haka kuma idan sujjada ce ma duk za ka ji, wannan babu laifi. Abinda ba a so kawai shine cikin masallaci bai cika ba, mutane ba su fito waje ba, haka ake sallar, kuma kai ka tafi gaban masallaci ka je ka yi. To wannan shine malamai suka karhanta, babu, ba a buƙatar haka. Amma yawan al'umma ne ya jawo har kuka zo gaban masallaci, to babu komai akan wannan. Allah ya taimake mu. Na'am.
Assalamu alaikum malam, tambaya ta ita ce menene hukuncin wanda duk ranar Lahadi sai ya je coci a matsayinsa na musulmi?
To wanda duk ranar Lahadi sai ya je coci a matsayinsa na musulmi, to tambayarsa za a yi, me yake zuwa yi? Ibada yake zuwa ko kuma wajen wani yake zuwa? Ba zuwan kawai za mu kalla ba. Ta iya yiwuwa musulmi ne amma yana da mahaifi wanda ba musulmi ba. Ta iya yiwuwa yana da mahaifiya ba musulma ba, ko 'yan uwansa ba musulmai ba, kuma shi gurin zamansu ba ɗaya ba, ba kuma inda zai gansu ko inda ya fi masa sauƙi sai wannan cocin shine yake zuwa su haɗu da su a yi zumunci, ya ba su abin da zai ba su ko su ba shi abin da za su ba shi ya tafi. To in wannan ne kaga wani abu ne daban, ba shi da alaka da ibada. Amma ba musulmi ba kuma sai ya je coci, to me yake yi? Shi za a tambaya. In ya je ibada yake yi ko kuwa me yake yi? A zahiri dai in dai kullum sai ya je ne, duk sati sai ya je ne, ibada yake zuwa yana yi. To kaga ashe ba musulmi ba ne ba, dan shi musulunci ba a haɗa shi da addini guda biyu. Kana yin musulunci kuma kana yin kiristanci a lokaci ɗaya. Ka yarda da Allah ɗaya ne a nan a masallacin Juma'a, kuma in ka je coci ka yarda Allah uku ne za a faɗa, kuma za ka karɓa, ka yi imani da haka, kana addu'a da haka, kana bauta Allah da haka. Kuma in ka dawo masallaci a ce Allah ɗaya ne, nan ma ka yarda ka bauta Allah da haka. To addinin musulunci ba a yin haka da shi. Wannan abin da kake sunansa shirka. Haka ayoyi daban-daban da hadisai daban-daban sun tabbatar da cewa Allah maɗaukacin sarki ba a yi masa, ba a haɗa shi da wani kishi a wajen bauta. In za ka bauta Allah, ka bauta masa shi kaɗai. Inna dina inda Allah islam. Addini a gurin Allah musulunci ne kawai. Wa man yabtaji ghayra islam dinan falan yuqbal Allahu lahu. Ina jan hankali a gare ka, idan kana sha'awar musulunci ka tsaya ka yi shi da zuciya ɗaya, daɗi da rashin daɗi ka tsaya ka yi shi. In kuma ka fi sha'awar kiristanci, ka je ka yi kiristanci. Dubu suna nan za suna sha'awa za su yi musulunci, amma ka cakuɗa guri guda ɗaya ba a yin haka. Allah ya taimake mu. Na'am.
Masu kallon mu duka duka anan muka kawo ƙarshen shirin Rabin Ilimi na wannan rana. A madadin Malam Hamza bin Ishaq Tudun Murtala, limamin masallacin Juma'a na Ɗan Tamashi da ke cikin ƙwaryar birnin Kano. Malam, sai a yi sallama ga masu kallon mu.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
A madadin shugaba kuma jagoran Matashiya TV Abubakar Murtala Ibrahim, sai wanda ya sada ni da ku Ahmad Murtala Ibrahim, ni Khadija Ahmad nake cewa Allah ya sa mu amfana da abin da muka ji.